Sunana Nafi'u Abubakar.
Ƙarin haske za ka yi mana kan yadda wannan al'amari ya faru?
To, wannan abu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya Lahadi da ƙarfe 11 da minti 36 suka zo suka same mu a nan, suka fara halbe-halbe. To, mu da yake dai gaskiya lokacin ba mu riga muka shiga bacci ba, muka kwanta ba, duk sai muka gudu. Su mata, kamar yadda za ka gani a nan, an rufe wannan kofan, duk dai sun bi ga abin ganin harsashi nan, sun huda dai, sun samu sun tsallaka sun shiga. Shine suka fito da mata, iyayenmu da ƙannenmu, suka tafi da su. Shi mai gidan Allah ba shi mafita don ba samu suka ritsa shi ba, ya bi ta wani hanya a baya ya hita shi ma. So a taƙaice dai abin da ya faru kenan. Amma baya an ɗan bi daga baya, so dan a ƙasa suke, kuma a ƙasa suka kora suka tafi. To akwai uwayen su ba sa iya tafiya, ba sa iya tafiya, an kai ma an cin musu, ba sa iya ci gaba da tafiya, duk sai suka faɗi. To sai suka bar su nan. A taƙaice dai shine yanzu akwai mutum bakwai a hannunsu. Eh, insha Allah. Namiji ɗaya, duk sauran mata ne, insha Allah.
Yanzu akwai wani communication tsakanin ku da su?
Eh, to gaskiya da yake ni ba da ni suke communicate, dan na yi magana da su ɗaya da su, kuma da ni ji magana ba nawa ba ne, sai na iza ta ga manya, da manya suke magana. Lallai insha Allah. Dan ni suka fara magana da ni. Eh. Eh, to magana kuɗi ne. Eh, suna maganan kuɗi ne kawai. Eh, magana kuɗin ransom kenan, eh, ƙwarai, insha Allah. Sun magana miliyan 200. Abin da suka yi magana kenan. Idan har muna son uwayenmu da ƙannenmu, to a faɗa ma saƙo ne ni suke bani zuwa ga mai gida, ko kuma in kai mashi waya su yi magana da shi ga abin da suke nema. Wannan shine.
Ina suka samu lambar ka ko kuwa?
Eh, ai ka san wayoyin duk su ainihin victim ɗin, ai duk wayoyin suna hannunsu, wayoyinsu duk gaba ɗaya, kowace wayar ta tana hannunsu, duk sun karɓi wayoyi. Saboda a lokacin ina jin su lokacin da suke, don ina saman bishiya ga can, wancan icen. Ina jin su lokacin da suke cewa kowa ya tattaro wayar sa ya ba su, suka haɗa suka tafi. So kaga samun namba na bai da wahala gare su, insha Allah.
Ta ɓangaren jami'an tsaro lokacin da
A gaskiya maganar jami'an tsaro mun ta kiransu, kuma abin da suke faɗa mana response ɗin dai shine ga su nan, ga su nan. Kama daga soja, 'yan sanda, duka mun yi magana da su da lokacin da abin yake faruwa, saboda sun yi kusan awa 1 da minti 30 a nan suna operation. So duk dai ansar da suke bayarwa ita ce ga su nan tafe, ga su nan tafe, amma ba su tafi ba, ba su dai iso nan ba sai bayan awa 1 bayan sun tafi sannan suka iso, insha Allah.
Yanzu ba mu sani ba, akwai wani saƙo gare ka ga ita hukuma kamar?
Eh, to saƙon dai shine hukuma gaskiya akwai aiki. Akwai aikin kuma shine jami'an tsaro a inganta musu kayan aiki, kula da welfare su da sauransu, su samu ƙwarin gwiwa su yi aiki. In ma ba su yi aikin nan, to wannan daga gare su ne, su mayan nan sai su sa abubuwan da ya kamata su yi a kansu. Amma dai tsakanin da Allah mun kira su, mun yi magana da su, kuma sai da sun ka ɗauki lokaci kusan awa 1 ma bayan mutanen sun tafi. Sannan in ka auna tun lokacin da suke nan suna operation, awa 1 da rabi, sannan bayan sun tafi da awa 1, kaga awa 2 da rabi sannan sun ka zo nan. Fi sabilillahi duka kilo, ina ganin garin nan kilomita 7 ne zuwa Gusau.
Mu da muna cikin gidan zazzanne hakan ga, sai an ka ce a tashi za a rufe gida. To mun hito mun kiya hakan ga daɗa mun yi za mu wurin kwana, sai ni koma anso batur. Kahin in dawo, kahin in tai wurin kwana kawai sai ɗaya mun ka je dididin ana halbe halbe. Ana ta halbe halbe, ko da mun ka zo duk hanyar nan ko ina duk sun tattara wuraren. Ba inda ma har za ka zuwa, kowa ya samu wurin hako ya ɓoye. Da mun ka ɓoye suna ta halbe halbe, sun ka zo nan sun kai ta bugun gida nan da guduma da diga. Sun kai ta bugu nan, duk sara ne da halbi. Ta sama sun ka haura sun ka shiga sun ka buɗe wanga, sun ka buɗe 'yan gambon. To duk waɗancan gambonan duk bugu ne da diga da guduma. Sun kai ta gabar su har sun ka buɗe, sannan sun ka shiga cikin gidan sun ka koro, sun ka ce ku tashi, ku tashi, ku tashi mu tai. Ku tashi mu tai, sun ka gargaɗo matan da 'yan yaran sun ka yi tahiya da su, sun ka bi ta nan sun ka gangara da su sun ka yi tahiya.
Kai ga lokacin kana ina?
Ni ina nan Kwari. Ina nan zanne nan baya.
Kuna dai sauraron?
Eh, muna sauraron abin da aka ta yi.
A lokacin akwai jami'an tsaro da suka kawo ɗauki ko ko?
To lokacin ba jami'an tsaro. Don ba jami'an tsaro, an dai ta kiran jami'an tsaron daɗa ko da dai sun ka zo, saboda sun shigo ba su san inda wurin yake ba. Sun kawo can suna tambaya ina wurin, ina ne wurin, ina wurin ne ba su sani ba. Daɗa ana tai masu kwatanci nan gangaren, nan gangaren, gidan Alhaji Abu, gidan Alhaji Abu. To ko da dai sun ka zo sannan su har sun ta tahiyar su don ba su samu isko su ba. Sun ka zo sun ka yawon sun ka diba sun ka koma. Don dai ko da sun ka zo nan kwata-kwata ba su isko kowa ba nan wurin. Su sun riga sun ta tahiyar su. Gwamnati muna kira gare ta ta kawo mu ɗauki domin girman Allah, ta kula da talakawa, don Allah ta kula da talakawa. Ana buƙatar ɗauki, ana buƙatar ɗauki. Don Allah a kula da talakawa, ita kuma Allah ya taimaka mata. Allah ya ba ta ikon ƙarfin jurewa na taimaka ma talakawa da al'umma don girman manzon Allah.
Su waɗannan mutane sun kai su nawa? Ƙasa suke ko saman babura?
To ƙasa suke, ƙasa suke don waɗanda kai suna dai da yawa gaskiya. Don ba To ƙyasce dai nan sun kai 20 waɗanda zo nan ne.
Za su kai nawa?
Sun kai su 20 waɗanda zo nan ne.
Kuma da makamansu?
Duk da makamansu, da bindigoginsu, da diga, da gudumominsu. Irin guduman nan babba ta bugun abun ga, ta bugun duci hakan ga, irin ƙaton guduman nan. To duk da suke.
Gaba ɗaya nan gidan kawai sun ka shiga?
Nan gidan ɗaya sun ka shiga. Ba su shiga ko ina ba, nan gidan ɗaya ne.
Allah ya masa mafita.
To amin.